Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Malam Alhaji, wanda marubuciya Nafisat Ismail ta rubuta muku shi. Wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda gidan Inno ma babu laifi ya cika tun ana gobe bikin. Kasancewar ranar Asabar za a yi idan aka ɗaura auren, sai washegari Lahadi a sake ɗaura musu a coci. Umma Ramatu mahaifiyar Gaye ita ma ta iso tun ana jibi tunda an sanar mata. Gaye ya kira ta ya faɗa mata kamar yadda Inno ta saka shi sai ya sanar mata, don shi bai damu ya kira ta ba tunda gani yake yi bata damu da shi ba. Bai san cewa rayuwar aurenta ta zaɓa ba a kan shi, domin mijinta baya son tana mu'amala da duk abin da ya shafi gidan tsohon mijinta. Bikin nan ma da ƙyar ya bar ta, don dai sun jima ba su zo Kaduna ba ne. Sai suka taho tare gaba ɗaya. A can kuma iyayensu suka matsa mata suka ce ta wuce bikin tunda bai kamata tana uwar ango sai ranar biki za ta je ba, idan ta je su ma za su taho ranar bikin a yi da su. Shi ya sa ta zo tun ranar Alhamis ɗin. Ta yi farin cikin ganin Gaye ba kaɗan ba. Shi kansa ya yi farin ciki a ransa, sai dai bai nuna hakan ko kaɗan ba a fuska. Domin shi gani yake yi har yanzu umman nasa ba ta ƙaunarsa. Duk da yanzu ga shi nan ta haifi yara har biyu, sai dai ubansu ya hana a zo da su nan ɗin. Da ƙyar ma Gayen ya iya yi mata magana, yana ta sha mata ƙamshi irin nasa idan ya so wulaƙanci. Ita kuwa sai haba-haba take yi da shi tunda tana matuƙar ƙaunar shi, komai ta ce Abdallah, amma shi babu ruwan shi. Duk da ta fahimci yanayin nasa, hakan bai sa ta daina shige masa ba tunda ta san Abdallah, ta san halinsa. Ita kanta ta yi mamakin yadda ya sauya, ko a fuska ka kalle shi za ka ga sauyin nashi. Ya nutsu sosai ba kamar da ba, yanzu kayan shi complete yake sakawa ko ina zai je. A bikin nan ma har aski ya yi ya rage sumar kanshi. Sai ya yi mugun kyau ba kaɗan ba tunda ba abin da aka saba ganin shi da shi ba kenan. Kowa ya kalli Gaye sai ya ƙara kallonsa. Ummansa ba ta damu da jin wacce zai aura ba. A ranar da ta zo, a ranar Ladi ta bar gidan ta koma gidan su Alina. Wato sun gaisa tunda Inno ta haɗa su, har ita Ladin ta san umman Gaye ne. Tana ta mamaki domin ba ta yi tunanin yana da mahaifiya ba, ashe dama mahaifiyarshi tana raye. Tunda bai taɓa faɗa mata labarinsa ba, bare ta san da ita. Ranar Asabar ƙarfe 11 aka ɗaura auren Abdallah Abdulrahman Gaye da amaryarsa Ladi Moses. Zo ku ga murna wajen Gaye, ya kasa rufe bakin ma saboda murna. Sai gaisawa yake yi da jama'a yana washe baki tamkar ba shi ba. Yau kowa ya kalle shi zai ga sauyin da ya mishi. Abin da da wahala ne ka ga Gaye yana murmushi bare dariya, amma yau a arha haƙoransa 32 a waje suke. Sai fara'a yake yi yana yawo da malum-malum, daga gani ka san bai saba sakawa ba. Su Ilu su ma suna gefen shi suna take mishi baya yadda ka san su ne aka ɗaura musu auren. Su ma sai murna suke yi suna taya abokinsu farin ciki. An ci an sha babu ƙarya a bikin domin duk wanda ya zo an tarbe shi cikin mutunci. Mai unguwa da Baba Wuro su suka ɗauki nauyin saukar baƙi, kuma duk su suka yi komai, kama daga abinci har abin tsotse-tsotse, sai kuma gudunmawa da aka samu daga abokan baban Gaye, 'yan siyasa da waɗanda yake hulɗa da su. Gaye ya samu kuɗi a bikin nan ba kaɗan ba, an yi masa abubuwa da dama saboda mahaifinsa. Shi kansa ya yi mamakin mutanen da suka zo mishi biki manya-manya, domin bai yi zaton mahaifinshi yana da mutane har haka ba. A ranar fa Gaye ya yi kwanan farin ciki. Washegari kuma aka wuce coci domin sake ɗaura aurensu da Ladi. Ƙalilan ne suka je daga fannin Gaye, domin yawancinsu suna tsoron zuwa cikin arna bare har su shiga cikin coci. Su Lado kuwa su ne kan gaba, don su sai sun ga abin da ya ture wa buzu naɗi, komai da su ake yi. Bayan an yi addu'o'insu na ranar Lahadi kamar yadda aka saba, inda cocin ya cika maƙil da mutane. Kowa na son ganin wannan auren domin samun damar bayar da labari. Gani ya kori ji, shi ya sa da yawa sun zo ne domin gani da ido.
Su Gaye suna waje har aka gama addu'ar sannan aka ba su damar shigowa. Gaye fa ya wani sha farar coat ya yi masa mugun kyau. Ita kuma rigar cikin blue ne sai aka ɗaura ƙaramar fulawa a gefen hagu. Sannan necktie ɗin wuyansa kuma ja ne kalar fulawar. Ƙafafuwansa da canvas mai tsinin gaba, baƙi ne tare da fararen socks. Sak shigarsa irin nasu na mutanen ƙetare. Ba za ka taɓa cewa gaye ba ne, to babu ruwansa shi bari hakan ya dame sa, har wani ƙwambo yake yi yana wani taƙama, wai shi ga ango. Inda ita kuma Ladi tana cikin church ɗin, ita ma ta yi tsaf da ita, ita ma tana sanye cikin wata shegiyar farar gown da ta halitta a jikinta tamkar don ita aka yi, domin ta kama ta ƙamƙam. Babu hannu rigar sai socks ɗin hannu fari mai zanen fulawa, shi ya rufe mata daidai dogon hannun nata tun daga farko har can kusa da hammatarta. Daga saman rigar ne ya matse ta, ƙasan kuma a buɗe yake har jan ƙasa yake yi. Tana riƙe da shi da hannu ɗaya a sanda ta miƙe tsaye. Duk da ƙafafuwanta takalma masu tsini ta sa, but hakan bai sa rigar ta ƙi ja ba. Gefe gefe kuma an gyara yara ƙanana su huɗu, su ma duk da shigar fararen kaya tare da fulawa a hannunsu. An yi arranging ɗinsu a gefen Ladin. Gaye kanshi ya so kasa gane Ladi saboda haɗuwar da ta yi mishi. Musamman yadda ya ga fuskarta ta sauya saboda kwalliyar nan da aka yi mata tamkar ba ita ba. Shi ya sa ya kasa ɗauke ido a kanta. Haka ita ma shi take kallo bakinta a washe, sai hakan ya ƙara mata kyau sosai. Sai shining take yi kamar tauraruwa. Nan fastocin da suke cikin cocin suka umarci Gaye ya matso ya tsaya a gefen Ladin. Daga nan ne fa kowannensu ya fara addu'o'i ɗaya bayan ɗaya, 'yan cocin suna amsawa da amen. While su mai unguwa suna zaune a kujeru suna ganin ikon Allah. Sun zuba idanu kamar na mujiya. Bayan an gama addu'o'in aka ɗaura musu aure kamar dai yadda tsarinsu yake. Bayan an tambayi kowannensu an ji ra'ayinsa. Sannan aka fara kaɗe-kaɗe ana ihu da tafi, nan fa suka soma rawa. Amarya na tsakiya ana cashewa. Gaye sai da ya saki baki yana kallon ta. Ganin yadda ta tiƙe tana ta rawa ana mata liƙi, daga ita har shi aka haɗawa ana yi wa liƙin, sai dai shi ba ya rawar tunda bai iya ba kuma bai taɓa yi ba. Su ma su mai unguwa sun zo sun manna musu don su ma sun nuna harkar girma a wajen. Haka fa aka yi ta biki tamkar ba zai ƙare ba, duk Gaye ya gama gajiya. Sosai ya ƙosa ya bar wajen saboda kiɗe-kiɗen ya cika masa kunne. Har kansa ya soma ciwo tun yana da walwala a kan fuskarsa har ya soma haɗe ta tsabar gajiyar da ya yi. Daga ƙarshe sai kusan ƙarfe 2 aka tashi a wurin. Su Gaye tuni sun yi gaba abinsu tunda suka ga ƙarfe 1 ta yi lokacin sallah. Dan ba za su zauna ba abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa ba, dan yana ƙaunar Ladi da ba uban da ya isa ya sanya shi zuwa wannan wajen, sai dai kawai yana yin komai ne saboda ita. Ya san daga yau shi kenan. Sai ƙarfe 3:30 aka wuce da Ladi can gidan su Inno har da 'yan rakiya, domin kusan gaba ɗaya mutanen cocin suka ɗunguma suka kai ta ɗakinta, kuma kun san su suna da kara dama su. Gidan Inno ma an watse sai Umman Gaye ne kawai ta rage. Ita ma washegari za ta wuce Kaduna. Su suka karɓi baƙin ita da Inno duk da sun yi yawa. Sai da suka cika tsakar gidan fam, hakan ma ɗakin da za a ajiye Ladin a inda take haya aka saka ta, tunda ginin nashi bai gama ba, already an zuba mata kayanta ba tun yau ba. Sun yi dogon addu'a kafin su tafi tunda har da su fada da fastoci duk aka tarkato aka zo. Su Inno yau sun ga ikon Allah a gidansu. Baki kawai suka saki suna kallo. Daga ƙarshe aka bar Ladi ita kaɗai. Babu wanda ya zauna da ita har Alina ta tafi, tana zaune a gefen gadonta da aka saka mata. Ɗakin babu laifi ya yi kyau matuƙa. Komai an zuba har da kujeru duk da ba wani girma ne da ɗakin ba. Wasu kayan ma a ɗakin Gaye aka zuba su tunda bai gama rushe can ba. Su Inno suka shigo ɗakin daga baya suna ta sanya albarka. Bakin Inno ya ƙi rufuwa tana faɗin ikon Allah. Wai yau ni ce na shigo ɗakin Abdallah? Ashe zan ga wannan ranar? Allahu Akbar. Allah ka nuna min ranar da zan riƙe ɗan Abdallah na. Abdallah bawan Allah. Sai kuma ta saki guɗa tana rawa a tsakar ɗakin. Umma Ramatu sai dariya take mata. Yayin da ita ma Ladi murmushi kawai take yi, sai dai ta kasa buɗe farin net ɗin da ke kanta. Allah na gode maka, ai yau ranar murna ne, dole in yi rawa in juya in tattaka.
Allah bai ɗauke raina ba, na ga auren jikana ɗaya ƙwalli ɗaya. Haka take ta rawa tana murguɗa abin zama tare da guɗa. Da ƙyar Umma Ramatu ta janye ta suka fita. Har dare Ladi tana zaune ita kaɗai. Sai da Inno ta leƙa tana duba ta tare da kawo mata abinci. Kasancewa a al'adar Bahaushe sai dare ake kawo ango, shi ya sa Gaye bai zo gidan ba sai dare kamar yadda ake kawo ango. Sai ga su sun shigo da su Ilu. Lokacin ita Ladi har ta yi wanka ta sauya kaya zuwa wata jar riga da wandonsa fensir. Tana kwance a saman gadonta tana chat da Rose, suna hirar bikin nasu ne tunda ta san komai. Sallamarsu ya sa ta tashi zaune tana amsa musu tare da bin su da kallo, duk da ba wani haske ne a ɗakin ba. Fitila ne aka kunna mata. Su Lado suka shigo suna ƙunshe dariyarsu a ciki, nan suka soma tsokanar Ladin da amarya. Gaye kuwa tuni ya samu guri a gefenta ya zauna saman gadon. Inda yake bin ta da kallo ita kuma kanta a ƙasa, sai ya saka hannu ya kamo hannunta. Tare da kallon su Ilu ya ce, to na gode da rakiyar ku. Za ku iya tafiya, Allah ya saka. Gaba ɗayansu kama baki suka yi tsabar mamakinsa, sai kuma suka yi dariya suna cewa lallai don sun rako shi shi ya sa zai musu wulaƙanci. Su ma za su rama ai tunda za su yi auren. Har suna cewa Ladi tana ji amma bata ce komai ba. Ita kuma murmushi kawai ta bi su da shi, ta kasa yin magana saboda yanda Gaye yake sosa mata hannu. Duk jikinta ya saki. Gaye kuwa shan ƙamshi yake yi yana wani ɗage musu kai, ya ce su tafi kawai, shi ya gode ba ya son surutu. Da haka ya kore su a ɗakin, shi kuma ya tashi ya datse musu ƙofar yana kwaɓe rigar jikinsa saboda jin zufa ya dame shi. Abin da bai saba ba ne, bare yanzu shadda ce a jikinsa duk ta dame shi da ƙaba-ƙaba. Kai tsaye wajen Ladi ya nufa yana sakin hannunsa biyu. Ya sungume ta tare da ɗaura ta a saman jikinsa ya ce, yauwa dawo nan ki zauna Ladiyona, yau ga ni ga ki. Dariya dai tana sake shigewa jikinsa tare da tusa kanta a ƙirjinsa. Haka zalika shi ma dariyar yake yi cike da farin ciki. Sai ya sake kai kansa kusa da fuskarta yana faman shinshina tare da cewa, I love you my love. Today I'm very happy. I will show you my happiness and my love for you. Yau za mu kasance tare da juna tsawon wannan daren, ina faranta miki. Da fatan za ki ba ni haɗin kai. Idanuwanta ta buɗe ta zuba mishi tana sakar mishi kyakkyawan murmushinta. Yayin da ta danne ƙasan leɓɓanta da haƙoranta tana cijewa. Da idanu ta amsa mishi tana sake narke sa a cikin nasa cikin wani irin salo. Wanda ya soma tsuma Gaye, shi ya sa ya saurin haɗe fuskokinsu waje ɗaya. A wannan dare Gaye ya more wa rayuwarsa, yau ga shi ga Ladin shi. Sam bai ɗaga mata ƙafa ba, ya nuna mata soyayya mai tsayawa a zuciya fiye da wanda yake nuna mata a koda yaushe. Har goshin asuba suna tare manne da juna, ko barci sun kasa yi tsabar farin cikin kasancewarsu da juna. Abin mamakin ko da asuba Gaye bai ji kunya ba, shi ya fita ya fitini Inno a kan ta ɗaura musu ruwan wanka. Kama haɓa kawai Inno ta yi tana kallon sa, sai kuma can kamar abin ya tsikare ta ta ce, don ubanka har sai ka ce in ɗaura maka ruwan wanka? Da ka yi haƙuri ai dole na zan ɗaura maka, ba sai kai min rashin kunya ba Abdallah. Ita kuwa umman shi sai kawar da kanta kawai ta yi sabida kunya. Ta kasa kallon inda Gaye yake tsaye da yake har ɗaki ya bi su ciki. Shi kuwa ko a jikinsa sai ma cewa da ya yi, Inno ki yi sauri don Allah, kin ga an kira sallah, ina son in je sallah. Da haka haka ya fice ya wuce ɗakin su, nan ya ga Ladi a kwance daga ita sai bargo. Ta rufe kanta idanuwanta a rufe. Gadon ya haye ya janyo ta jikinsa yana raɗa mata, baby barci kike yi? Buɗe idanunta ta yi ta zuba mishi kaɗan, ta yi murmushi ta girgiza mishi kai ba tare da ta yi magana ba. Shi kuma sai ya ƙara ƙanƙame ta yana cewa, sorry, bari a dafa mana ruwan wanka sai in yi miki. Kin ga sai ki samu ki yi baccin. Ita dai bata yi magana ba sai ƙara lafewa a jikinsa da ta yi. Har Inno ta buga musu ƙofa ta sanar da shi ga ruwan, sannan ya miƙe yana ɗaga ta tare da ɗauko zanin wankanta. Ya ba ta ya ce ta ɗaura. Kallon shi ta yi kamar yadda ya kafa mata idanu, sai ta narke fuska kamar za ta yi kuka ta ce, please ka jira ni in je in dawo. No, tare za mu je, ni zan miki wankan ai.
Maraicewa ta yi tare da roƙonsa please ya bar ta, ita za ta yi wankan, ba sai ya bi ta ba, za ta iya. Sai ya kamo ta ya haɗa da jikinsa yana faman shinshinar ta ya ce, "Sorry baby, daga yau ba zan sake miki ba, amma ki bari in yi miki yau, kuma akwai abin da zan nuna miki ne." Kanta kawai ta gyaɗa mishi saboda duk jikinta ya mutu, da ƙyar take iya ma tsayuwa saboda yanda yake. Masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.